Da kishiya, zama da kishiya. Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba irin warkici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan ƴar uwar ce ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Alhaji Abu, ƙaramin magana fa ta fa zama babba. An sa fa ranar aure na.
Kai, la ilaha illallah.
Me na dariya kuma?
Wallahi abin da na ji, wato kace lokacin da kake faɗa yayi. To ita da wancan din ne?
Itan dai wannan dai ta ƙauyen dai da na gaya ma da itan kuma.
Kai, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Ni shawarar zan baka, saboda mu mun fi ka sanin halin da ake ciki idan wannan sabgar auren ta to kana ji na? Ka yi haƙuri ka rungumi wannan al'amari, domin shi aure in ya taso ba sai ka shirya masa ba. Abu ne na Allah. Yawwa, a nemi alheri a cikin lamarin nan. Ka gane ko? Dole sai ka riƙa haƙuri. Amma kwana nawa suka sa?
Wata ɗaya. Sai ka ce ana neman kai da ni. Allah kamar yaƙi.
Wata ɗaya.
Wata ɗaya. Shi yasa nake so in sanar da kai saboda ni ban shirya komai ba.
Amma kai ya aka yi kabari suka ja maka lokaci haka?
To ya zan musu? A wai ya an daɗe ma kenan?
Ai an daɗe to Allah ta wata zuru irin ka ai kamata ya ce da an samu nan gani kawai da rana ana samu a ce to da an yi magariba kawai a zuwa ɗaura.
Wata ɗin abu sai ka ce ana neman kai da ni?
Kaga idan batun wasu shirye-shirye ne kar ka ji komai. Wannan Allah ya yi maka tunda muna tare. Kuma kowa ma tare misali ai abin alheri ne.
Ai dan haka na san ina tare da kan ba zan ji kunya ba. Ba yadda zan shi sa na rungumi abin haka hannu biyu na karɓe shi.
Auren gaba ɗaya auren mu lokacin da muka yi namu auren shine muke kashe miliyan miliyan kaza. Amma auren babban yaya irin wannan Allah to duk inda aka kashe wata 'yan miliyan 1,500,000 a 300 ba za ka iya kama ce yanzu.
Amma ni jin kuɗin zan wallahi.
To bari in gaya ma. Ni dai shawarar nake baka ka riƙe duk wacce Allah ya baka ita to ka riƙe ta hannu biyu. Kuma ka sani shi aure ɗan haƙuri ne.
Wani za ka ga ba haƙuri yanzu?
To ai na fi ka sanin shi.
To da nake baka haƙuri da baka haƙurin ai. To yanzu ka san cewa wannan haƙuri ne? To ba nan ba. Ina roƙon wata alfarma guda ɗaya Alhaji Abu. Allah saka da alheri wannan taimako da za a yi min. Bai zai hana da Allah ka mai da yarinyar nan alfarmar da nake nema kenan.
Wace yarinya? Sadiqa, wai Sadiqa? Awalu. Kai yanzu Awalu dan Allah da Annabi ba za ka daina mun zancen yarinyar nan ba.
Saboda zuri'ar da take tsakaninku da ita. Yar mu nake duba ni ba wai dan wani abu ba. Yarinyar nan na yi mata faɗa kuma ta nuna ba za ta sake aikata irin wannan kuskuren ba. Dakata. Ni dai dan Allah kai mun wannan alfarma, in kai mun wannan to shine tabbata akwai ƙauna tsakanina da kai. Banda wannan ba wani abu da za ka yi mun.
Ni ba wai kar ka ɗauka wannan jum ɗin da na yi akan batun maganar yarinyar ne. A'a, kawai shi ɗan nake ga yake neman ya mun waswasi. Na farko dai akwai tanadi na gida, akwai tanadi kuma yanda nake tunanin ba za mu rabu da kai a nan ba sai na baka cek na kuɗaɗe. Amma haka kawai yanzu ka ɗauko magana da za ta ƙona min rai. Sai shi ɗan yake so ya amfani da wannan maganar. Yana na aikata alheri.
Kar kai mun haka.
To ya za ka zo mun da abin da zai ɓata min rai?
A'a, ai jimana. Ita shi alheri mazauninsa daban, sharri ma mazauninsa daban. Wancan wani saɓani ne kuka samu amma ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri do Allah. Ka ƙyale ni jin ɗauko yarinyar nan haɗa kayanta in kai ta da kaina, ni zan kai ta in kai ta gidan. In aka gama abin ne sai zo kuma in gaya maka yadda ake ciki. Allah da
Ai ba cewa ne ka je ba, amma tunda har ka riga malam masallaci ka san wani abu Awwalu, kaga dai yadda muke da kai? Wallahi ka maida min yarinyar nan abin da ta sake yi, in ta sake yin shi to zaka ji mummunan labari.
A na to na gode. Allah saka da alheri, na gode.
Zaka ji mummunan labari.
Na gode to.
In ka san in ta koma ba za ta maimaita abin da ta yi a baya ba.
Sake ba. Na gode.
To ka maida ita.
Eh ba matsala, na gode to.
Na gode. In kuma na dawo abin da muke ciki dangane da magana ta kaje da muka yi da su. Na gode, Allah saka.
Ai batun maganar ka, ai ba maganar in bari wai sai na ji. Ai ni da ni za a je.
To shi kenan, to alhamdulillah.
Ai da ni za a je, ai ni Allah na tuwa zabulla, ni ne uba, ni ne uwa, ni ne komai.
To na gode, na gode.
Ni ne komai.
Yanzu rubuta mun cek ɗin ko?
Ina a saki bani lamba account ɗin naka. Transfer zan ma.
Account number ta haka abin nan.
To kullum account number ne ko da yaushe sai a same shi. Bari a fara sama 300.
Alhamdulillah.
300,000 ai sai kaɗan fara abubuwa.
A ya yi, alhamdulillah.
Amma kar kuma ka zaro kuɗin, na san ka. Ka fara tanan zuwa cin boga da ita, ka gan ka?
Ai ba. A takalma zan siya ai.
Na 300? Ka ci almazarci za ka yi mun.
Awal, ba abin da zan ce da kai sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Na'am.
Allah ya albarkaci bayanka. Mun gode da ƙoƙari.
Ai ba komai. Ai shi wannan abin kamar yi wa kai ne. Domin ita Saddiƙa ai tamkar 'yar uwa na riƙe ta a wajena. Kamar ƙanwata ce. Saboda haka dan na yi wannan ai ban faɗi ba. Sai dai in ce Allah ya kiyaye gaba.
Gaskiya ne.
Kawai dai ƙoƙarin da za a yi kamar yadda aka bayani jibin sai ta tattara ta koma ɗin kamar yadda aka faɗa.
Haka ike. To kamar yadda ka ɗauki al'amarin nan ka ce amanan nan, Allah muna fatan ka riƙe amanar. Ka san su yaran yanzu sai da tsawatarwa. Da Allah idan an ga abin da ba shi kenan ba sai a yi magana a kwaɓe su, kaji ko? Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Amin saboda annabi. A sai dai Sadiqa, abin da zan ƙara gaya miki, kin san shi aure abu ne na biyayya. Duk inda aka ce wannan mijinki ne, to ya kamata ki bi shi sau da ƙafa, ya zama kina bin sa. Duk abin da ya zo da shi to ki ɗauka a matsayin ƙaddara ko a matsayin abin da yake da ikon ya kawo miki.
To ka san wani abu? Wannan ai ya zama izina a gare ta. Yawwa, domin wannan ishara ce ba ƙarama ba. Dole kuma ta gane ta kiyaye. Allah ya kiyaye gaba.
Ni zan koma.
To shikenan, mun gode.
Insha Allah.
Mun gode.
Na gode.
To Allah kiyaye.
A huta lafiya.
A gaida mutan gida.
To sai jibin kenan.
To shikenan.
To madalla.
Allah kiyaye.
To amin.
Awwal awwal kenan.
Yawwa.
A'a. Allah sarki. To, kina dai ji abin da yake faruwa. Dole ki kwantar da hankalinki, kar ki ƙara yadda irin wannan ta ƙara kasancewa, kin ji na gaya miki.
Insha Allah inna.
Kin ji ko? Allah ya kiyaye gaba. A'a, ai wanda yake menene ake cewa mai kiwon menene ba ta da kara, don me zaki ɗaga hankalinki akan wannan? Eh, ki kwantar da hankalinki har haƙan mu ta cimma ruwa, kin ji ko?
In Allah ya yarda, insha Allah yanzu in na koma zan kula.
Yawwa, kan ƙara jin makamancin wannan, kin ji ko? Yawwa.
Mama Asiya, sannu da aiki.
To, uwar sa ido, me kuma ya kawo kicin ina aiki? Menene taka zo nema? Ni ba gaskiya ba na son takura, ba na son ina aiki ana min shige da fice. Idan kuma kicin nake so in bari, sai in fita in bar miki.
A'a Mama Asiya, ta yin sannu kuma sai ya zama baƙar magana, me ya zafi?
To, munafuka uwar kisisina? Haka ta kan kisisi ne ta ƙwace mana miji. To ta Allah ba taku ba, daga ki har uwar gidan taki na dawo ɗaki na sai ku mutu.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Ikon Allah. Mama Asiya, wa ya hana ki zama a cikin ɗakin ki? Shin ma ina ruwan wannan tsakanin ki da mijinki? Wannan ai zato ne gaskiya, ki ringa wa musulmi kyakkyawan zato.
Ke! Ki kiyaye ni kar ki kuskura ta gaya maganan banza, idan ba ga yanzu nan sai tsitsinka miki mari. Ni za ta ga miki kyakkyawan zato? Ke kin isa ta ga abin da zan yi? Ku take ban guri da Allah.
To fa, me ya zafi?
Ba na son gulma.
Ita kishiya
Kin ga
Aikin banza aikin wofi. Ba su da aiki sai munafurci da sa ido a gidan nan. To duk bakin cikin ku na dawo kuma wallahi ku wannan ku ƙyale a gidan mijina yanzu na fara zama. Munafukan banza yan iska.
Sharin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan ‘yar uwar ce ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Kin ga.
Faɗar rabu ce ya faɗa kuma ya jaddada.
Fatima ta kwaɓi mutunci. Dare ya yi ai. Ana ta sharara surutu.
Ai kuwa dai Maman Nabila. Mun zauna muna ta hira game da makaranta da sassafe.
Wallahi Nabila kan yanzu ai bata san ma inda kanta yake ba.
Gaskiya dai kam.
Kuma ga shirya ta da sassafe, kin san babanta yanzu idan ya ga ta makara fushi. Bari mu tashi mu tafi
Ai kuwa dai tashi maza maza mu je.
Haka dai kuka iya, munafukan banza munafukan wofi.
Ita kishiya ba gaba ‘yar uwar ce.
Babu abin da kuka iya sai munafurci. Kuna tare da wahala.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar rabu ce ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.
Wallahi kuwa, to ya Abuja? Ok, to yayi kyau. Ma ya magana to. Yawwa. Wala wani wai ya aiki ciki ne?
Ina fatan da yarinya dai ta koma lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye gaba.
Alhamdulillah.
Wato abin da yake damuna, sun matsa ɗaurin auren nan sai lalle an je can fa.
Wai kana nufin su sun dage sai an je can?
Lallai sai an je can.
To me damuwarka?
Kai ma ka sani dai.
Ba dai motocin da za a ɗebi ma 'yan ɗaurin aure ba ne a je a dawo? Ba matsala wannan. Za mu tara motocin mu biya su a je a ɗaura auren.
Allah ya saka da alheri.
Ba sadaki ba ne ba? Kwantar da hankalinka. In dai sadaki ne dama can ai ni zan ba da kuɗin sadaki.
Allah ya ƙara arziki.
Sai kuma me?
To, ka san dai kunji kunjin mata sai su ce sun tattara an kawo amarya da su dole.
Ai ko mu ma je mu ɗauro ma aure mu bar amarya a can. Ai kai ma ka san kwamba za mu ɗauko ta mu kawo maka.
Eh, haka ne.
Ina fatan kuma ɗan abin da na baka na ka gyara wajen da za ku zauna ana gyara.
Ai ka san ba gida ba ne, ɗakuna ne falle biyu suka ɗan yafan a gida, kuma ka san gida muna da yawa. Ga iyaye, ga matan yayi da sauransu, haka za mu zauna mu cakuɗa.
Eh, so nake dai kawai ka yi haƙuri a hakan. Za mu duba mu ga abin da ya dace. Wai gaba ɗaya ma saura kwana nawa ne yau?
Saura kwana 6.
Kwana 6. A'a, lalle abu ya zo.
Kwana 6. Wallahi.
Lalle abu ya zo. To, Ubangiji Allah ba da yadda za yi. Kawai ni dai abin da nake so da kai ka fahimta, shi aure fa ɗan haƙuri ne. Dole ka riƙa haƙuri.
To abin da nake gaya ma shine yau zaka amma ci gaba da yin gaskiya ne.
Yawwa.
Wani kake gaya yanzu abin da nake gaya ma kenan.
A to ba to ai na bi ka sani.
Na yanzu na da kai gaskiya gaya mun. Gaskiya yanzu zan riƙa ɗaukar maganar ka dole. Dan tun yanzu tun ba a shigo ma na fara ganin abubuwa.
Sai ya za yi Allah rufa asiri.
In ka daka ta mata fa sai ku bi su ta shirme.
A mace Allah dai ya samu dace.
To yanzu gurin telan nan zan je.
Kai, Awalu baka da dama.
Allah wallahi.
Awalu,
Eh.
bari in gaya maka, na yaudare ka.
Allah sarki.
Amma yaudarar ta alheri. Da na tura ka wajen tela na ce a guje a gwada ka. Ai ba nan ake ba ɗinki ba. Ni kawai dama awon kawai auna ka na tura kamfani za a yi mana komai.
Kai.
Ai sai ka kwana 30 kullum kana sa sabuwar riga.
Ina saka ina fitarwa? Ikon Allah.
Insha Allah. A kai wannan tsohuwar motar ai dole sai ta cicciɓa.
Allah ya saka da alheri. Ai sai wallahi kai sai da fenti. Sai an yi rikesin ɗina kam gaskiya.
Wallahi tallahi ni dai fata na dai kar ka bar 'yan mutane ka gudu Zamfara.
A'a ba zan je ba. Zan fara ai ka san da yake an buɗe sabon kamfani.
Yau.
Dole je in ga abin da zai shiga ya fita.
A to shine ai da an taɓa ku kuce kuna gidan talabijin.
Wallahi to ai da hankali. Na gode fa.
Ba matsala.
Allah ya saka.
Ni lamarin gidan nan ya fara isa na Halima, sai a hankali.
Ni ko ke, komai ya riga ya canza a cikin gidan nan.
Masha. Sannun ku da hutawa.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Kin ji Farima? Me kuma sannunku? Kamar a ƙauye kawai da kin zo kin tarar da mutane suna zaune sai ki ce musu wani hannunku? Wannan ai halin yan ƙauye ne da kin ga mutane a zaune wani ki ce musu wani hannunku. Sai ka ce kina ƙauye?
Wani wai sannu, sai ka ce a gona ta same mu.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Ai mutum in shi ba ƙauye ne ma ya shigo cikin mutane ya tarar da mutanen ba gidadawa ba ne, sai ya nemi wuri ya yi gefe ya zauna, tunda ba sa'o'in hiransa ba ne.
Ya faɗa kuma ya jaddada.
Ku yi
Zama da kishiya, Zama da
To.
Halima, me hakan yake nufi? Ba dai na nufin tana da ciki ba.
Ai kin san mijin namu ba wasa.
To fa Halima, idan dai haka ya faru akwai matsala. Saboda ba zai yi wata ta zo a bayan mu tafi mu matsayi a gidan nan ba.
Kamar yaya?
Abin da nake nufi tafi mu matsayi shine yanzu a ce kin ga mu ƴaƴa mata muka samu, idan ta samu ƴaƴa na ta samu ɗa namiji, kin ga ko ai za ta fi mu zane a gidan nan kamar yadda take fin mu yanzu.
Eh kuma fa haka ne. To.
Masha Allah. Wallahi ban jin daɗi, zuciyana ne yake tashi duk jikina.
Eh ai na ga alaman amai kika yi, sai ki tashi ki tafi ki sha magani dai idan kina wannan aman kina tayar mana da zuciya ko? Je ki daga ciki.
Ku yi haƙuri, ni ma ba a san raina ba.
To je ki.
Sai da safe.
Ku yi haƙuri ba. To da san ran waye. Kin san mai gidan ne shi akwai shi da ɗauki.
Kin ga abin da nake ga miki ko Halima? Hasashen da nake yana son ya zama gaske. Wannan yarinyar ciki gare ta.
Kuma fa zancen ki haka ne. To ke kina ganin ya za a yi yanzu mai abin yi?
Kowa ya gwada kokarinsa. Ai ba zai yi mu zuba ido mu batta ba.
Wannan gaskiya ne, sai an ɗau gagarumin mataki.
Amma ki san menene? Ki bar abin a hannuna, ni na san me zan yi.
Allah ‘yar uwa?
A'a, Allah ko sosai ma kuwa.
To,
Ke dai bari. Amma ai ba zan iya ba. A ce mace ta zo gidan nan kwanan ta zo tafi? Ta haifi ɗa namiji tafi ni zane kamar yadda nake gani, bakin cikin yanzu ya ishe ni, idan ya faka ya zan ya zai yi.
Shi ne ai. Caɓɗi. To yanzu ma ya aka gama?
Ba zan iya ba Halima.
Ita kishiya ba gaba ƴar uwar rikici.
Yawwa, salamu alaikum. Me haka kuma? Safiya! Safiya! Me aikin me kike yi? Ya za a bar gida haka kaca kaca ba a share ba, ba a gyara komai ba?
To ni na gaji ne.
Kin gaji?
Mm.
Shi yasa ba za a gyara ba?
Ka ga yaran ba yanzu na raka su mun yanta da su ne.
Yanta.
Eh mana.
Ina abinci?
Ai mun cinye da su.
Da yaran?
Eh.
Ba ki ajan ba? Safiya, wani irin shashanci ne? Dama an auro mun ke ne kawai don ki zo ki ci mutunci ko kuwa ya? Wani irin ballagazanci ne wannan? Ke ballagaza, ni ma kenan yanzu na zama ballagazi. Ya za a ce gida ba abinci kuma ba a gyara ba?
To ni abinci ko na dafa ma sai dai cinye ni kaɗai.
Ki cinye ke kaɗai? Ni kuma ko ho? Yara ne kenan, yara na kawo wa ke ki dafa musu abinci ki ba su?
To ni ai ni to abinci ma ni abinci ma ina girka sai dai in ci iya ni ciki na ni kaɗai.
To wannan jijjiga da kike ta mece ce haka? Ina Safiya? Idan kin ni zaki wa rashin mutunci? Ni zaki wa rashin mutunci?
Kun ji irin tashin hankalin da na shiga. Gaba ɗaya hankali na ya tashi. Wallahi ranan ya ƙi cin abincin, maganin da zawa sai asarar sanai.
Tabɗija. Amma ni dai kam boka ya faɗa min cewa in dai aka ci wannan maganin to an riga an gama da wannan matsala.
Kin san wani abu? Kin san fa shi wani mutumin ƙwarin kai ne da shi. Ai tun da yake bai taɓa ƙin cin abincinta ba, amma kin ga wannan karan sai ka ce an gaya masa.
Wallahi ni yanzu takaicin wannan shegen ne ke damuna, tana nan da cikin.
Au, cikin ya samu?
Tana nan tana ta lolayenta na ƙarye ƙaryenta, tana nan tana ta amaye amayenta da wani lolaye lolaye na ƙarya.
To ai dama kin san da an yi aure me ake jira? Sai a ce ciki mana.
Gaskiya ne, amma bari ba cikin ne matsala ta ba, ɗa namijin.
Yaro kenan, ya aka kika san ɗa namiji za ta haifa?
Dama boka ya faɗa. Maganan boka ta tabbata kenan.
Wallahi, shi yasa ni dai gaba ɗaya yanzu hankali na a tashi. Ni dai wallahi na ma rasa me ke damuna yanzu.
To ai ni gani nake idan ta kwantar da hankalinta, ita ma Allah zai iya bata ɗa namijin. Hmm? Ko ya kika gani?
Gaskiya ne. Ki kwantar da hankalinki Sadiqa.
Haka ne, to amma yanzu kin san wani abu, a bari ta haihun mana sai a ga me za ta haifa ɗin.
Aminiya, za a iya barinta ta haihu.
Amma kin san matsalar inda take? Idan aka bar ta fa, duk wani abu da muke so ya riga ya faru.
Shine tashin hankali na ai. Shi yasa nake so aiwa tafkar hanci tun kafin abin ya faru.
A'a, to ke banda abinki ba kya tunanin ke ma Allah zai iya baki namijin?
Iya kenan. Ni ba bana tunanin Allah zai ban ɗa namiji ba. Yanzu ta haifan ɗa namijin nan mun zama bololi a gidan nan. Yanzu kanshi maneji muke yi aka ƙare yanzu ma ta shigo gidan balle kuma ta samu ɗa namiji. Duk za ta ba mu a baya kenan. Dole za ta zo tafi mu daraja a gurin mijin namu.
Kin san me ke faruwa, Sadiqa? Ki kwantar da hankalinki. Kawai shiryawa za mu yi mu koma wajen boka. Mu je mu bashi wannan labarin abin da yake faruwa. Boka shi zai warware mana wannan matsala.
Shi ne abin tsoron, amma kin sani abin da za a yi kenan sai a koma gidan bokan. In ma ɗa namijin ne, ai shi boka mai iya tarwatsa shi ne.
Shine kawai mu sa lokaci mu shirya mu tafi wajen boka.
Haka za a yi, dole ne a koma wajen boka.
Shine magana. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko Sadiqa?
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Ban gane a mata karatu ba.
Eh to gaskiya dai abin da yake damu yarinyar nan ba na asibiti ba.
Kai, banda abinki, ke aljani bai hau kanki ba sai malama wacce kullun cikin ba ta addu'a ne?
Au. Ni da nake yawo tsirara? Aljani zai hau kaina?
To ga kullun gashin ki gashi na a waje.
Ah, gashi nawa ke yawo a cikin gidan nan fi sibilillahi sai nawa kawai idan ka yi hango.
Yanzu dai kawai Allah kai mu jibi. Za ta je.
Ba jibi ba, ni yanzu ba wannan ba dan Allah dan Annabi. Ai jibi yayi nisa, ciwon nan fa yarinyar nan dai ba ta jin daɗi dan Allah. A duba mana a gani da safe sai a nemo malamai su mata addu'a.
Allah ta mu lafiya. Ba ku.
Duniya budurwar wawa, budurwar wawa, budurwar wawa ce.
Hello? Wallahi lafiya alhamdulillah. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kuma wannan abin ya faru haka?
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba ƴar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan ƴar uwar ce ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar rabu ce ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.